Ƙaramar hukumar Yola ta Kudu da ke ɓangaren Ngurore, muna musu fatan alkhairi. Yanzu kam Sani Waziri, za mu je ga bakin namu, insha Allahu. Bari mu je numfasa, alabashi idan muka dawo sai mu ɗora. To madalla, Sani Waziri.
Lallai kuwa.
A cikin tawagar da muke tare da su a daidai lokacin, akwai Malam Nura Mai Diwani, akwai Dr. Idris Hadeja, akwai Dr. Munir.
Haka.
Dole in haɗa da Sheikh Dr. Munir Koza, wanda mun kasance tare da su a maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka gabatar a ƙaramar hukumar Fufore a ƙofar gidan Alhaji Gurama. Yau kuma ga mu nan tare a cikin da'irar maulidi Da ke nan kafar Usako FM Yola.
Lallai kuwa.
To muna marabtan su. Bari mu fara da Mai Diwani. Barkanka da wannan lokaci. Ga ka cikin Usako FM Yola cikin shirin da'irar maulidi. Yau ne farkon zuwa ko dai? To ahlan wa sahlan. Ka sa ni na kusan shiga jazaba a Fufore. To lallai masha Allah. Sheikh Dr. Idris Hadeja, barka da haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Ya soyayya?
Alhamdulillah, Allah ya kara mana ita.
Ga kunan cikin jihar Adamawa, birnin Yola.
Kwarai da gaske.
A cikin shirin da'irar Maulidi da ke nan Usako FM Yola.
To masha Allah. Alhamdulillah.
To lallai muna marabtan ku.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Mun gode sosai.
Sheikh, barka da haka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Barkanmu dai.
To barka Sheikh.
Ni ma ina cewa use.
To masha Allah. Ni ai in na ganka ma kafi kama da mu ai.
A ai 100%.
To masha Allah.
100% Bafulatani ne.
Na'am.
A sosai gaske.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
To ka ce ban ɓata ba ɗazu da na marabce ka da Fulatanci, amma kuma no response in ji Turawa.
A ka san da ke na zo da Hausawa. Ina musu kara kar a ce na zo wajen ƴan uwana na ƙyale su muna firar da ba su sani ba.
Na'am.
Eh, shine dalili.
Sai na tuna da Maulana Prof.
Radiyallahu anhu.
Idan Modibo Ali ya yi da Fulatanci sai ya tambayi na kusa da shi ko me ya ce ne. Sani Waziri, kamar na'urar tana so ta yi wani abun nan ko? Ko wani ne ya kashe wutan? To masha Allah, shukran. To mai sauraro, kun ji ayarin da muka kasance da su a cikin wannan zaure mai albarka na da'irar Maulidi wanda kuke ɗaukar ɗawainiyansa da kanku. To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, sai ku ɗaura niyya kawai waɗannan da ke cikin wannan zauren babu guda ɗaya wanda zai kira sunayenku ko ya ambaci buƙatunku ko ku ku ambaci buƙatunku ya ce zai muku addu'a buƙatar ba ta biya ba. Wannan la shakka fi. To sai kowa ya yi niyya, insha Allahu addu'ar ku za ta karɓu da yardar Ubangiji. Shehi, cikin waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyar wannan shirin akwai zawarawa, akwai 'yan mata wanda ba su taɓa aure ba, akwai yara irina, akwai kuma matasa wanda ba su yi koda guda ɗaya ba. To kuma wasu su kuma magidantan ne, amma kuma gidan sai ka tarar yanzu ya zama wani iri.
Kasantuwar ana wani tuƙin ganganci. To alhamdulillahi, sai ku sa su cikin addu'o'inku masu albarka wanda kuke yi na tsakiyar dare. Allah Ubangiji ya biya musu bukatunsu. Wani iya 1000r ita kaɗai yake da ita, amma sai ya turo don a ci gaba da gabatar da wannan shirin. To masha Allah, yanzu bari mu fara da Dr. Idris Hadejia. A kowanne maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ku jinin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, a yi mana afuwa.
Afuwa.
Muna tuba ba mu kira wannan babban sunan a baya ba.
Ba buƙatar faɗa.
Afuwan, afuwan ya Sharif. To lallai kai ne national coordinator na, na'am, Kafilatul Muhabba Na Maulana Prof ko?
Na, masha Allah. Ƙwarai da gaske.
To masha Allah, ahlan wa sahlan. Lallai mun yi babban kamu.
Masha Allah.
To masha Allah, kawai yanzu abin da za a yi, ka ɗauko mana wani fanni da ka san mun dace da shi, da ni da masu sauraro duka.
Babbar magana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Lalle mun yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan gari mai ɗimbin tarihi, gari na masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kamar yadda nake faɗa a ɗazu, idan akwai al'umman da za a saba misali da irin san da suke wa Sayyidina Rasulullahi da shauƙin su cikin manzon Allah, to mutanen Adamawa a san su da annabi da shauƙin su cikin lamarin manzon Allah ya kai a yi tawassuli da shi Allah ya biya buƙata. Wannan wani abu ne wanda sananne ne, kuma dukkan wanda yake mu'amala da wannan jiha ya san haka. Alhamdulillahi, wannan shiri babban misali ne a gidan rediyo irin wannan, a ware lokaci a sanya shiri na da'irar maulidi. Shi maulidin nan wata makaranta ce da ake ganin cewa lallai yana isar da waɗansu saƙonni da ya kamata a samar mar da da'ira a gidan rediyo don bunƙasa irin ayyukan da yake gudanarwa. Kullum muna faɗa wa 'yan uwa, maulidi wasila ne ba gaya ba ne. Wato a addinin musulunci akwai abin da ake cewa wasa'il, akwai abin da ake cewa maqasid. Wato kowace wasila tana da hukuncin maqsad ɗinta. Menene wasila? Shine tsani, abin da za ka yi amfani da shi don takawa ka isa zuwa ga wani abu, shine wasila. Ina za ka je shine maqsad ɗinka. To duk lokacin da ka ɗauki wani aiki domin ya isar da kai zuwa ga wata manufa, hukuncin aikinka hukuncin inda zai kai ka. Idan muka samar da da'ira ta maulidin Sayyidina Rasulullahi don yaɗa ƙaunar manzon Allah, don karantar da tarihin manzon Allah, don nuna wa duniya yadda ya kamata a girmama manzon Allah, to wannan da'irar ta zama da'ira ce a bar yabo dan za ta kai mu zuwa ga wani aiki abin yabo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakanan shi kansa maulidin manzon Allah ɗin, kamar yadda na faɗa. Wanda ya shirya maulidi, maulidinsa ya karantar da mutane son manzon Allah, maulidinsa ya karantar da mutane girmama annabi, ya koya wa mutane tarihin manzon Allah, ya kyautata alaƙa tsakanin al'ummar manzon Allah, ya zaburar da su akan muhimman da take kansu, to wannan maulidin abin yabo ne, abin girmamawa ne. Amma wanda ya shirya taron maulidin manzon Allah, ya yi wani abu na saɓa wa Sayyidina Rasulullahi, ko ya karantar da wani abu na saɓa wa manzon Allah, to wannan hukuncin maulidinsa abin jefarwa ne. Alwasa'il laha ahkamul maqasid. To koyaushe lalle idan watan maulidi ya kama, muna ƙara jaddadawa 'yan uwa, wannan makaranta makaranta ce da ya kyautu a rungume ta, a girmama ta, a kuma kyautata mu'amala da ita. Ba don komai ba, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, makarantar da take karantar da mu girmansa, makaranta ce da take da buƙatar dukkan ladabi, makaranta ce da take buƙatar dukkan lokaci. Idan har sahabban da suka rayu tare da shi, aka haife su gari ɗaya, suka tashi tare da shi, suna da buƙatar a yi musu karatu akan girmansa, akan matsayinsa, to ina kuma ga mu da sama da shekara 1400 ce tsakaninmu da shi? Mu muka fi cancanta a samar mana makarantar da Za ta karantar da mu wane ne manzon Allah. Ko ba komi a faɗa mana wani irin ƙauna ma sayyidina Rasulullah ya yi mana. Wannan ita ce babbar matashiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin rahma ne. Mu fahimci madmuni na risalarsa. Saƙo ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi dan jama'a ta tsira, ba dan jama'a ta hallaka ba. Kullum fatansa idan an ce yau ga wani ya bar duniya bai ba da gaskiya da shi ba, a lokacin da kowa ke kallon cewa an rage adadin maɓarnata a ban ƙasa, sai a ga Sayyidina Rasulullahi shi kuma yana cewa ga wata rai ta kubce min bata shiryu ba, ga wata rai ta kubce min bata shiryu ba. Shi buƙatarsa a tsira, buƙatarsa a samu rahama. Ina ba da misali da hadisin al-Imam Ad-Darimi a cikin Sunan. Wata rana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na zaune da iyalinsa Sayyidatuna Aisha. Ta gan shi a cikin yanayi na fushasha, wato yanayi na farin ciki da jin daɗi, wanda kowa ya sani mata in suka ga irin wannan lokacin sukan ƙaunaci wani abu mafi tsada a wajen mazajensu. Sai da tuna Aisha sai ta nemi wata buƙata wajen manzon Allah, ta ce masa, ya Rasulallah, yadda na ganka a cikin wannan yanayi na nishaɗi, ina so kai mun wata addu'a wanda in na ji dole na yi murna. Sai manzon Allah ya ɗaga hannu ya ce, Allah ka gafarta wa Aisha zunubanta waɗanda suka gabata, da zunubanta wanda bata yi ba, da zunubanta wanda ta bayyana, da zunubanta wanda bata bayyana ba. Murna da daɗi, Nana Aisha ta ga cewa to ai gaba ɗaya rayuwarta ma manzon Allah ya roƙa mata tsira kenan. Shi bai taɓa ɗaga hannu ya ce Allah gafarta wa wane ba a cikin musulmi, Allah ya ki gafarta masa. Da haka zunuban da ta yi ta san yau kawai babu su, wanda za ta yi nan gaba ma babu su, wanda ta bayyana babu su, wanda ta ɓoye ma babu su. Dan mi wanda Allah yake jin maganarsa yau ya ɗaga hannu ya ce a goge su. Wannan murna ta sa take buga kanta akan cinyarta. Sai manzon Allah ya ce, wai duk murnar wannan addu'ar ta wace? Ta ce, ya Rasulullah, wa za ka yi wa wannan addu'ar ba zai yi murna ya ji daɗi ba bayan ya san ya riga ya tsira? Sai manzon Allah ya ce mata, wallahi innaha li da'wati li ummati kulliha fi kulli salatin. Na miki rantsuwa, wannan addu'ar da ta saki farin ciki, ban taɓa wata sallah ban yi wa dukkan al'ummata ba, har ni, har kai, har ku gabaki ɗaya. Kowace lahazarsa tunaninsa ni da kai ya za mu tsira, kowace lahazarsa tunaninsa ni da kai ya za mu yi farin ciki, kullum tunaninsa ya za a yi hangi wata damuwa da za ta tada mana hankali ya kau da ita, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daren nisfu Sha'aban, duk wanda ba mushriki ba, duk wanda ya zama mushriki ko mai gaba da ɗan uwansa musulmi, Allah baya gafarta masa, amma Allah yana gafarta dukkan bayi gaba ɗaya. A wannan daren jama'a na kwance, amma sayyidina Rasulullahi yana tashi, yana addu'a, yana kuka. Nana Aisha tana ce masa, me yasa haka ya Rasulullah? Yace a wannan daren ne Allah yake gafarta bayinsa. Ba na so Allah ta'ala ya bar ɗaya daga cikin al'umma na bai gafarta musu ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To lalle wajibinmu ne mu girmama wanda ya so mu. Idan kullum gararmu da tunaninmu wani abin duniya da jin daɗin rayuwar duniya, to kullum lissafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi aje lahira ya zama mun tsira, ya za a yi aje lahira wahalan nan ya zama an ɗauke mana ita. Wajibinmu ne mu ƙaunaci wanda ya mana haka, wajibinmu ne mu girmama wanda ya mana haka, kuma mu samar makarantar da za ta sanar da mu wane ne shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na san kan na cinye lokaci, ina tare da malami na Al-Imam Munir, kuma ga Sheikh Malam Nura mai diwani, lokacin ku kuma bai da yawa gaskiya. Dan haka ya kyautu in wadatu da wannan. Allah Ubangiji ƙara mana san sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ya Sheikh ya Sharif, Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin ku. Allah ya sa kuma muna cikin waɗanda idan kakanku ya kira to za ku waiga ba ku duba tukunna ina muke kafin nan ku ji. To masha Allah, muna godiya. Sani Waziri, ka ji waɗannan gulagulan jawabai da ya ɗauko wanda ba za mu so su tsaya ba, amma kasantuwar shi ya Ɗan farfaɗo da mu watakila idan mun yi bacci, sai dai ya ce kawai shauƙi ya shigar da shi shauƙi.
Ai ni
To lallai ga wani shauƙin kan shauƙi kuma.
Ban so ya dakata ba, na so ya ci gaba.
Wallahi.
Ban sani ba, wataƙila in lokaci ya
Ka san a filin maulidin da aka gabatar a Fufore?
Na'am.
Ina ɗan, ya za a ce, kamar ina ɗan jin bacci kamar ya ne? Da ya fara magana, na san fa shi ɗin ne ya tashi ya je kan mimbari, amma da ya fara magana wallahi na zata prof ne.
Wallahi ni ma abin da zan faɗa kenan.
Don muryarsu tana kama.
Wallahi ko shakka babu, wannan a zuciya na abin yake.
To lallai.
Na ce dai kar in faɗa ne a ce na yi azarbaɓi. Amma wallahi tallahi na rufe idanuna.
To Allah Wataƙila da kana cikin studio can ne ka ji mu za ka ce shi ne.
kawai sai na ji prof ne a nan. A zan ce shi ne.
To lallai duka su ɗin ne.
Lallai kuwa.
Shi ɗin ne kuwa. Alan Nura.
Na'am, brother.
Taɓo mana kalaman da Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya yabi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da su cikin littafinsa wanda ya fi kowanne littafi iya yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. أبرق بدا نحو المرابع يلمع، فهبني امرأ إذ يلمع البرق يدمع. لمحت بوهن ويك هجت صبابة، ورقراق دمع ساعة الحي تهجع. تذكر أيام الصبا وهي قد مضت، ولم يبق إلا لوعة وتوجع. سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه خرقي يرقع. ديار حبيب الله وهو أمينه، ديار بها تلفى المرافق أجمع. ديار لمن هام الفؤاد بحبه، وتذكاره للقلب مرعى ومرتع. ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقة، ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع. وأكرمهم نفسا وصهرا ونسبة، وعلما وآدابا وأتقى وأخشع. فقد كان خير الخلق فخما مفخما، وذو هيبة والمشي فيه تقلع. وأزهر لون أدعج العين تزدري، بعيني مهن عند الخميلة ترتع. وأنجل عين أهدب الشفر واسع، جبين رسول الله والخلق أوسع. أزج وأقنى وجه طه مدور، ولحياته قصا ودر موسع.
Masha Allah, muna godiya ya Sheikh, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرفع عن الهادي.
Sani Waziri.
Lallai kuwa.
Kaji Sheikh Malam Nura da diwani na yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Lallai. Haka.
Inda ya ɗauko, ina ganin ban manta ba, a barku ko? La ilaha illallah. To masha Allah, yanzu ka bari mu je ga shi bakon namu na gaba kuma na ƙarshe, Sheikh Munir Koza ko? In ban manta ba. Dukansu ba 'yan jihar Adamawa ba ne. Soyayya ce kawai ta shigo da su jihar Adamawa.
Lallai kuwa.
To Allah Ubangiji ya sa su raɓe mu, mu ma wataran su gan mu a wajensu.
Gaskiya.
Insha Allah. Ya Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah. Kamar yadda Maulana Dr. Idris ya riga ya gabatar da abin da zai gabatar a wannan shiri mai albarka na, mai sunan shirin ma?
Da'irar Maulidi.
Da'irar Maulidi. Alhamdulillahi, ni magana ta wala Allah ba kowa zai fahimci ina na nufa ba. Abin da ya sa mutane a mafi yawan lokuta sukan yi maili zuwa ga wani abu Sai su kyautace wannan abin da suke so 100%. To a nan ta iya yiwuwa idan na yi magana wani ya ji na bi ta ɓangaren shi na yaba, amma ƙila na yi suka ta wani wuri. Ba ina so in ɗauki mauƙifi ba ne kawai na soyayya ko na ba da kariya. Ina so in ɗauki mauƙifi na daidai cikin komai. Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wasallam, na farko, duk musulmin da yake karanta Alƙur'ani yana sauraron saƙon manzon Allah ne. Duk mutumin da yake karatun hadisi yana sauraron saƙon manzon Allah ne. Duk mutumin da yake wata ibada yana kwaikwayar ayyukan manzon Allah ne. To duk mutumin da kullum kana isar masa da saƙon wani, kana koya masa ayyukan wani, zai tambaye ka, yana so ya san wannan wanan da kullun saƙon shi kake faɗa mun, kullun ayyukan shi kake koya mini, wane ne wannan wanan? Ina son in ji labarin shi. Da haka ashe duk musulmi yana cikin ƙishin ruwa da buƙatar ya ji wane ne Annabi Muhammadu. To ina da tambaya, yanzu a duniyar wannan da muke rayuwa, akwai wata babbar makaranta wadda gaba ɗayan darussanta shine tarihin manzo Allah kamar makarantar Maulidi? Babu. Yau za ka yi ta zuwa masallatai da ake karatuttuka, sai ka ji wannan ya sa wukili tafsir, wannan ya sa Bukhari, wannan ya sa Muwaɗɗa, wannan ya sa ga sunan. Amma ƙila za ka bi masallaci 100 baka ga wani wanda ya zo ya sa littafin sirar Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka je Islamiyya za a baka labarin manzo Allah asira, wani ɗan labari kaɗan dai haka, ɗan abin da dai za a ce ga guzuri. Ko in ka je jami'o'i za ka iske ɗan abin da za a baka na hand out bai isa ya ƙosar da kai wane ne Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ina da yaƙini ba inda ake samar da labarin manzon Allah a isar maka da saƙon, a waffara maka, a baka duk abin da kake so ka sani bakin gwargwado ga janabin manzon Allah sai a makarantar Maulidi. Yau da za a ce an daina Maulidi, ka ba da shekara 10, al'umma sai ka tambayi wani ina aka haifi manzo Allah, ce maka bai sani ba. Saboda ai a wurin Maulidi ne kawai ake maimaitawa. Ya zama na labarin manzo Allah ya riga kowa ma ya sani, kuma wannan makarantar free, baka buƙatan admission, baka buƙatan registration, baka buƙatan school fees, baka buƙatan komai, free, a zo a baka kuma karatun da shefi kowanne. To wannan babbar makaranta ta Maulidi, ya kamata kowane musulmi kafin ya fara cancakwata, ya fara gardama da saɓani, maulidi yana da kyau, a'a baya da kyau, ya tsaya ya kalli darussan da wannan makarantar take badawa, ya amsa tambayoyi akalla guda biyu. Shin akwai wata makaranta da in mun rusa wannan ta 'yan maulidin za ta iya maye gurbin buƙatunmu wajen ba mu labarin manzon Allah? In babu, to da Allah kar ya yi ƙoƙarin rusa ta, ya yi ƙoƙarin inganta ta. Na biyu, ita wannan makarantar da yake ƙoƙarin cewa daidai ba daidai ba, darasin da take bayarwa ɗin, shi darasin daidai ne ko ba daidai ba? Ka ƙaddara taron maulidi bid'a ba daidai, shin abin da ake faɗa a maulidin na tarihin manzon Allah da cusawa zuciya san manzon Allah, shi ɗin wannan daidai ne ko ba daidai ba? To wannan tambayoyin, dan Allah har mai kin maulidi ina so ya tsaya ya kula da su ya ba da ansa kawai. Idan ya samu cewa makarantar ita kaɗai ce babbar makarantar da inda an rusa ta yau a ban ƙasa babu makwafinta wajen ba da tarihin manzon Allah irin wannan uslubin, to da Allah ya batta, kada ya rusa. In yayi imani da abin da ake faɗa daidai ne, to idan mu san cewa muna yi dan neman yardan Allah, to mu sani ba a samun yardan Allah da sabo. Wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, zuwa ƙarshen hadisi. Da haka hanyar da ake samun kusanci da Allah shine ka aikata farillai ka bi da nafilfili. Amma ban taɓa ji ba, ko da yake ni ba malam ba ne, ba mai karatu ba ne, amma da zan ce ni dai a ɗan abin da gwargwadon abin da na sani, ban taɓa jin wata hanya ta saɓan Allah kuma da ake samun yardan Allah da ita ba. To me nake nufi? Mu masu maulidi, tun da mun yadda wannan hanyar mun bi ta ne dan manufa ɗaya, shine saduwa da Annabi Muhammadu. To mu tsaftace kayan mu. Kar ka zauna kana jira sai wani ya hau mimbari ya ce kayi maulidi kayi sabo a ciki.
Ka ce ya ƙi maulidi, a'a, abin da ya faɗa ka tsaya ka duba. An cakuɗa maza da mata, musamman irin maulidan rali da ake yi, an zo ana wata irin rawa, ana abubuwa na rashin nutsuwa. Sai ya ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, kar ka ce maki maulidi ne shi mutumin nan. A'a, tsaya ka diba abin da ya ce an yin, an yi, in an yi to wannan abin ɗin daidai ne ko ɓanna ce? In ɓanna ce ka gaskata shi ka gyara mana. Ka zo mai an san gaskiya daga hannun kowa. Amma na fi kiran mu masu maulidi mu fara tsayawa mu faɗi inda kusakuran mu suke a maulidi, mu gyara kayan mu, ba sai wani ya hau mu ya zage mu ba. Mu gyara kayan mu, kuma za mu gyara dan annabin da muke maulidi dan shi, ba dan zagin wancan ba. A yanzu misali mai zagin sai zo ce wazifa ba kyau, lazumi ba kyau, wato ɗarikan Tijjaniya kenan. Ina ruwanmu da zagin shi? Za mu ce bari to mu zo mu daina saboda yana zagi? A'a, wannan abin da muke cewa mu gyara a cikin harkar maulidi, wanda yana faruwa daga nan zuwa can, lallai muna neman gyarawa dan neman yardan manzon Allah, ba dan zagin mai zagi ba. Mai zagi da zai zage mu akan abin da muka yi imani daidai ne, ba ruwanmu da zagin shi. To don haka mai maulidi ya yi ƙoƙari. Za ka ga mutum ya tafi wurin maulidi, amma inda wato cakuɗin maza da mata ɗin nan muhimmin abu ne da ya kamata a gyara. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa cewa mata fa da maza in ka ji an ce ku yi gogayya a wajen neman falala ne ba a jiki ba. Ayyatu halbanatu zahimna ila nil ula amma bi abdanin fala. Ku yi gogayya da maza ya ku mata wajen neman daraja zuwa ga Allah, ba ina nufin gogayya kafaɗa da kafaɗa ba, bi abdanin fala. Ina nufin in kin ji namiji yana wa annabi salati 10,000, karki ce ai su maza ne ni bari in yi 3,000. In kin iya ki 12,000 daidai ne. In kin yi iya ƙoƙari kin kasa 12 ki 10, yayi 10 kin yi 10 daidai ne. Wannan shi nake nufi. Namiji ya je ya haddace alqur'ani, ke ma ki je ki haddace, kake ce ki mace ce. Namiji ya raya dare da ibada, ke ma ki raya. Yace wannan shi muke nufi da maza su yi, mata su yi gogayya da maza, amma bi abdanin fala. Ɗaya kenan. Na biyu, zaka iske mutum ya je ya je wurin maulidi, an tafi ana zaman maulidi ƙarfe 1, ƙarfe 2, sai ya dawo ƙarfe 3, sai ya kwanta, sai ya ki asuba, sai rana ta fito. Da ya kamata ka yi ƙoƙari in dai ka san zuwa maulidin a cika dare shi zai hana ka asuba, ka haƙura da maulidin, ka zo ka wa annabi salati cikin dare ka kwanta ka samu asuba. Irin waɗannan abubuwan. To wannan maganganun suna da yawa saboda ba mu da lokaci. Shi ma zan aje wannan sai in tafi nukuda ta gaba. Wannan na magana akan mu masu maulidi. Nukuda ta gaba akan masu zagin maulidi su kuma. Ka san wata yalwar lamarin Ubangiji. Yau dan Allah masu maulidi kaɗai suke saɓawa Allah? Masu saba Allah suna nan. Yau sai aka ce an fito rali na maulidi, an yi ta kiɗe-kiɗe, an yi ta raye-raye, an yi ta haɗuwa maza da mata. Wannan laifi ne, shari'ar manzon Allah ba ta zo da shi ba. An yi a wurin maulidi, sai ka zo ka yi inkari, ka yi inkari, ka ce ƙarshe ma masu wannan wuta za su. To bi a hankali, wata ran za a yi irin shi komai da komai akan wani ɗan siyasa. Za a fito ralin wannan ɗan siyasar. Duk abin da aka yi a taron maulidi kila sai an ƙara akan na ɗan siyasar. Shin za ka iya ba da fatawa duk wanda suka je kamfen ‘yan wuta ne? Idan baka ba da wannan fatawan ba, to me hana su zuwa wuta? Wala Allah za ka yi zaton cewa akwai wata gafara daga Ubangiji tunda ai su musulmi ne. Yanzu ka yarda Allah zai yi ta rabon gafara har ga wanda ya zunubi dan ɗan siyasa ba ne? Amma in aka zo kan wanda ya kuskure saboda Annabi Muhammad a ce kai tunda dan Annabi kai wuta zaka? Tilka izan qismatun biza. Da haka a sassauta, ya kamata mai maulidi ya gyara. Amma ya kamata mai zagin ‘yan maulidi ya kalli ba su kaɗai ba ne masu saɓo. Ka yarda Allah zai gafarta wa duk mai saɓo banda wanda ya laƙure ya laɓe bayan manzon Allah? In ma baka yadda ba, Allah da ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ka zo cikin ayar nan kai amfani da kanikancin usulul fiqh da duk abubuwa na ka'idojin ilimi da za ka yi istinbadi ka ce a nan ka gano banda yan maulidi. Da haka abin da nake kira gare mu duka, mu masu maulidi, mu gyara ayyukanmu ba dan zagin mai zagi ba, dan neman yardan Allah. Kai kuma mai zagin yan maulidi, ka ji a ranka cewa in dai Allah zai iya wa wani mai zunubi gafara da ya je yayi akan wasu harkokin rayuwa, Yau ashe dan wanda shine rahmatan lil alamin, kawai laifinka tunda yanzu taranka da manzo Allah ta sa in kaiwa Allah laifi ba zai yafe ba. Amma taranka dan siyasa in ka je taron shi kai laifi Allah zai iya yafewa. Amma taranka da manzo Allah in ka je taron shi kai laifi Allah ba zai yafe ba. Kaga wannan kai ma ka tuhumi kanka, anya ka fahimci karatun daidai? Anya ka yi adalci da insafi cikin abin da kake yi? Hulasar zance shine a yi balansin, kar ƙiyayya ta sanya ka zo ka raba rahama ga kowa banda mai yi wani abu dan manzon Allah, baka kyauta ba. Kai kuma kadda soyayya ta ɗauke ka ka ce ai a cikin hidimar annabi kawai komai kai daidai ne, ba daidai ba ne. Manzon Allah ɗin ne ya ce ga daidai ga kuskure, ka kula da daidai ɗin da annabi ya ce shine daidai, ka bar kuskuren da annabi ya ce shine kuskure. Amma kai ba ma'asumi ba ne, ka iya yin laifi, amma kar ka yi ta'ammudin laifi. Allah ya yi tanadin gafara gare mu, muna fata duk abin da muka yi Allah ya kalli girman yalwan shi, ya kalli rahaman manzon Allah ya fi mana albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amin ya Sheikh, bari mu numfasa mu dawo a alabashi mu ɗora da wa'insu a ɓangarori kuwa daban a daidai nan lokacin.
ثم سلامه.
Wallahi suna da yawa.
يرفع عن الهادي.
Abin da zai faru ba, kana ji?
الله كل ما
Ka ji su ɗin ma ba zan kira sunayensu ba.
عليه صلاة الله ثم
Abin da za mu yi abu ɗaya ne. Zan mishi kai dai bari mu dawo.
تجيب بها المولى جميع دعائها.
Kar ka damu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Shi ya yi bayani ko kai tsaye
Ba komai. Na fahimci ba.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
To, Sani Waziri, idan muka biye ta wannan diwanin na Zakiru Bayi,
Lallai sai ya cinye sauran lokaci.
Sai mu cinye lokacin ba mu dawo wajen bakinmu ba. Wannan Zakiru Bayi ne ya yi karatun diwanin a maulidin da muka kwana jiya a Ngurore na kofan gidan Modibbo Musa, Modibbo Sambo Ngurore, wanda yanzu Sani Waziri, kaga dai lokacin ya riga da ya tafi.
Haka.
Sannan kuma akwai abubuwa da yawa wanda ba mu yi ba kuma wanda ba za mu yi su ba, ba mu isa ba. Baƙinmu na zaune.
Haka.
Akwai masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama wanda muka haɗu da su tun jiya da daddare zuwa wayewan gari, suna ta ba da nasu tallafi na wannan shirin. Kuma duka na rubuta, to amma lokacin ba zai ishe mu ba don suna da yawa. Lokacin ba zai ishe mu mu lissafo su duka ba. So abin da zai faru abu ɗaya ne. Da yiwuwar idan lokacin ya ishe mu, don akwai Sayyida Nana Asma'u, a ‘yar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ta samu halartar wannan maulidin da safe, wanda muka tattauna da ita na mintuna 5 ne ko 6. Idan har su bakin namun suka ba da izini, za mu iya saka iya wannan nasu su da sauran rahotannin maulidin sai gobe idan mai duka ya kai mu. Kuma insha Allah in dai ba su koma ba, ba a iya wannan shirin kaɗai ba, da sauran dukkanin shirye-shiryenmu da muke da suka shafi addinin musulunci, insha Allah za mu gayyace su domin su zo mutane su ƙaru da su kafin su bar mu da halinmu. Akramakallah ya Maulana. Akwai Sayyida Nana Asma'u, ‘yar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Ta ziyarci maulidin da muka je, wanda kuma na tabbata mata da dama can Ngurore yanzu sun kunna rediyo domin su ji hirar da muka yi, don ba a bar su suka shiga inda muka yi hirar da ita ba.
Na'am. Radiyallahu ta'ala anhu. Masha Allah. Masha Allah.
To, idan kun ba da izini, za mu saka iya wannan hiran.
Na'am, masha Allah.
Da bai wuci minti 5 ne ba, sai mu dawo wajenku, ku kuma yi wa waɗanda suka ba da tallafi na wannan maulidi da kuma waɗanda suke bayarwa addu'a ta musamman, wacce na tabbata idan kuka yi ta kuma karɓaɓɓiya ce.
Na'am. Na'am. Insha Allah.
Ala barakatillah.
To masha Allah. Sheikh Munir.
Maulana.
Bari mu je mu saka in kun yarda.
Bi iznikum Maulana.
To masha Allah, shukran. Za mu iya cewa dukkaninmu muna cikin farin ciki, alhamdulillah, farin ciki kan farin ciki. Ga mu nan a gidan Shehu Modibbo Musa Modibbo Sambo Wurore, radiyallahu ta'ala anhu, inda muka ziyarci maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana sai aka yi babbar bakuwa ta musamman daga hadarar Maulana Shehu Dahiru Bauchi, radiyallahu ta'ala anhu, shehun shehunnai, guda daga cikin 'ya'yansa ne Sayyida Asma'u. Sayyida, barka da warhaka.
Barkan mu dai.
Barkanki da ziyartar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Barka dai, barkan mu dai.
Ko waɗanne kalamai ne cikin kalamanku na hikimomi za ku miƙa wa masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na duniya baki ɗaya, musamman ta kafafen yaɗa labarai da sauran social media da kuma kafar Usaku FM Yola cikin shirinmu na da'irar Maulidi da muke gabatarwa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Mun gode ma Allah da ya kawo mu gurin wannan maulidi na gidan Modibbo Musa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara albarka, Allah Ubangiji kuma ya saka da alkhairi. Su da suka shirya wannan maulidi, Allah Ubangiji ya ƙara taimakon su akan irin wannan tafiya da suke yi na hidiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ƙarfafa su, ya ƙarfafe mu gabaki ɗaya albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da muke yi kuma na hidimomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna fatan Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya kai mana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka zan yi amfani da wannan dama ne in yi kira ga 'yan uwana mata akan irin wannan tafiya da ake yi na hidiman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan an gayyace mu irin wannan guri na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an san dukkanin halitta ba wanda ya kai mata rauni, muna da rauni sosai. To a cikin irin wannan tafiya ana koya mana yadda za mu yi zamantakewa, ana koya mana ya za mu yi da zamantakewan iyalanmu da mazajenmu, da kuma yadda za mu yi da sauran zamantakewar rayuwa da tarbiyyar 'ya'yanmu. Bayan haka duk irin wajen maulidi haka ana koyar da mu yaya shi kanshi wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma yaya yayi rayuwa da iyalan gidansa, wato matayensa da 'ya'yan shi. To duk ana koyar da mu irin wannan ne a gurin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa nake jan hankalin mu mata a cikin irin wannan tafiya, mu yi ƙoƙari mu rinka tsintan abin da muke samu a cikin muna amfana da shi. Ba mun zo wajen maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji an ce ai ga abin da Nana Aisha ta yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan mun ji a gurin maulidi ya wuce kenan, ba za mu yi amfani da shi ba. A'a, an ce mana ga abin da Nana Fadima ta yi a gidan Sayyidina Ali, shikenan ya wuce, mun ji shi a gurin ya tafi kenan, ba za mu yi amfani da shi ba. A'a, kar mu zama haka. Ina jan hankalin mu mata, duk abin da ake koyar da mu a gurin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan game da sha'anin iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi kanshi, to mu yi ƙoƙari mu kuma mu zamar da shi karantarwa a gare mu a gidajen mu da sauran namu iyalan. Yau bana idan Modibbo Musa gayyace mu maulidi gidan shi, mun zo cikin iyalan shi mun yi maulidi, an koyar da mu, muka tsinci abu guda ɗaya muka tafi da shi gida, muka ce to mun riƙe wannan, bari mu je mu gyara mu kuma iyalan gidanmu da wannan. To sai kaga mun amfana. Baɗi ma idan muka zo mu samu abin da muka tsinta mu tafi da shi mu yi guziri, to sai kaga mun gyara tafiyan mu, mun gyara iyalanmu, mun gyara gidajenmu. Duk wasu rauni da ake samu da matsaloli na dangane da sha'anin auratayya na mata da zamantakewa da tarbiyya na 'ya'ya, to sai kaga Allah ya gyara mu a wannan tafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma da albarkan wannan wa'azi da muke zuwa muna ji muna amfana da shi a gidajenmu, to sai kaga Allah ya gyara mana abubuwan mu. Saboda haka ina ƙara jan hankalin mata da shawarwari, mu yi ƙoƙari abin nan maulidin da muke zuwa mu dinga tsintan abin da ake gaya mana, muna amfani da shi, Muna gyara zamantakewar mu. Wannan shine, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya gyara mana, Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Akwai mata iyaye da suke taimakawa wannan shiri na da'irar Maulidi da kuma maza matasa da kuma dattabai duka, a yi musu addu'a a irin taku ta waliyai.
To muna roƙon Allah Ubangiji ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Allah ya taimake mu. Dukkanin masu hidima a cikin irin wannan tafiya na sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kowa da irin hidimansa, Allah kuma ya sani. Allah ya san abin da yake. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka mana da alkhairi ga baki ɗayan mu. Allah kuma ya ƙara mana soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana dukkanin damuwar mu, ya kawo mana sauƙi da sassauci a cikin rayuwar mu bijai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya taimake ku da ayyukan ku baki ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara faɗaɗa mana wannan sha'ani da kuke yi na da'irar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara faɗaɗa shi, Allah ya ƙara ingantawa, Allah ya ƙara rufa asiri bijai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.
Alhamdulillah.
Hande en mbaɗi Maulidi Mustafa wari. Hande en mbaɗi Maulidi Mustafa wari.
To madalla Sani Waziri.
Lallai kuwa.
Ka ji Sayyida Nana Asma'u.
Haka.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu na ɗauke da waɗannan gulagulan bayanan.
Gaskiya.
Yanzu kuwa bari mu koma ga bayin Allah waliyai su ma a ciki har da sharifi a jinin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu so su yi wa masu sauraro addu'a ta musamman, wanda ya Maulana Sheikh Ibrahim Bakar Dawo shine mu'assasin waɗannan shirye-shiryen duka a nan jihar Adamawa, har ya ɗauki ɗawainiyar shirin na tsawon watan Rabi'ul Awwal baki ɗaya shi kaɗai. Shine sai masu sauraro masoya suka ce to bari su hutar da shi. Daga farkon Rabi'u Sani su suka riƙe da wannan shirin. Kuɗaɗe ne masu yawa, amma a hakan mai 1,000, mai 2,000, mai 3,000, mai 500, a haka suka ɗauki ɗawainiya har aka kammala biya na Rabi'u Sani. Yanzu kuma gashi mun shiga har muna 7 ga Jumadal Ula, wanda har yanzu dai ba su fasa ba.
Masha Allah.
Mu mun nuna masu huta, suka ce a'a, wannan ba abuna ba ne ba, in yi shiru, bai shafe ni ba.
Allahu Akbar.
So in bar su kawai, su za su in Allah ya yarda. Da su nuna maulidojin da suke cikin Jumadal Ula ma sun fi na Rabiul Awwal da na Rabiul Sani duka yawa.
Allahu Akbar.
Wanda kuma duka suna da buƙatar su ji su kai tsaye a rediyo.
Allahu Akbar.
To alhamdulillah, sai a haɗa da kuma hukumar gudanarwar mu ta Usako FM Yola.
Na'am.
Har yanzu dai ba Allah sai a saka su.
Kanta da kanta. A Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya yi wa Sayyidina Rasulullahi wata hidima ta hanyar kyautata wa ‘yarsa Sayyida Fatima. Manzon Allah ya mar wata addu'a mai tsada. Ya ce masa tun da kai mata hidima, Allah ya isar maka, kafaka Allahu amra duniyaka wa amma akiratuka fiyarka, amma lahirarka kam ni ne zan biya ka. To wa'annan da suka yi dukkan wannan hidima, Allah ya isar musu dukkan wani abu na bukatun rayuwar duniya, lahirarsu kuma Allah ya sa manzon Allah ya lamunce musu. Wannan ita ce tun daga kan Maulana Shek, ko da ke su kam dama aikin su ne, ba wani abun mamaki. Za a iya cewa ɗigo ne a cikin miliyoyin ayyukansu na alkhairi. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana, ya zama ajiya cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sauran mabukata kuma kowa da irin tasa buƙatar, Allah ya biya masa. Zan bawa Imam dama ya yi musu addu'a da irin sirrika irin nasu sanannu. Allah Ubangiji ya amsa musu.
Amin.
Allah ya amsa. Amin Maulana.
Amin.
Amin.
Ai ba addu'an da zan yi, zan dai ce amin akan addu'an ku ne Maulana. Ku yi addu'a za mu ce amin Maulana, dan Allah. Ai addu'a akan Allah.
To Allah Ubangiji ya biya dukkan bukatu.
Amin.
Wannan jiha ta mu ta Adamawa, Allah Ubangiji ya bunƙasa ta.
Amin.
Duk wani alkhairi Allah ya sakwar a cikin wannan jiha.
Amin.
Duk wata damuwa da ake jin ta a wasu wurare, to Ubangiji Allah ya tsare wannan wuri.
Su ma sauran wuraren Allah ya amintar da su. Allah ya sanya wanzuwar farin ciki da zaman lafiya a cikin ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Sannan wannan gidan rediyo Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ba iya jihar Adamawa ba, ya zama gidan rediyon da za ana sauraron sa a duniya gaba ɗaya, ya zama tsaran irin su BBC da sauran gidajen rediyo da aka san su sanannu a duniya. Allah ya taimaki a ma'aikatansa, sannan kuma hidiman da suke yi na kau da kai cikin al'amarin da ya shafi hidimar maulidi, to Allah Ubangiji ya karfafe su, ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya inganta al'amuran gudanarwa ga baki ɗaya.
Amin.
Waɗanda suke aikowa da bukatun addu'a, Ubangiji Allah ya biya bukatu na alkhairi.
Amin.
Marasa aure Allah ya aurar da su.
Amin.
Matan kenan, mazan kuma Allah ya ba su abin da za su yi auren, ya haɗa su da nagari.
Amin.
Allah Ubangiji ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma madaya wa assi al ƙarami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah Rabbil alamin. Masha Allah.